Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 51 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bata yi mamaki ba da ta ja buɗe gate mota ta shigo, ta san Baraka ce. Tana tsaye a kicin tana da shayi, tana yi wa mai aikin ta bayanin abin da za ta yi na aikin gida. Kafin ta dawo ta jiyo sallama an shigo falon. Muryar Rabi ba ta kama da muryar Baraka ba, da sai ta ce Barakan ce. Nan ta fara da shayin cikin hanzari ta leko da kicin. Tabbas Rabi ce, yanda ta ganta cikin walwala da ƙoshin lafiya, ta yi haske, sannan tana sanye da tufafi masu kyau, ta san lafiya kalau. Bata ma kula da Baraka da Zara ba, ta karaso cikin sassarfa da hannuwanta ta buɗe sama kamar mai shirin rungumar wani. Tana karasowa ta kama fuskar Rabin kamar mai so ta tabbatar da wani abin. Ta kalle ta, suka haɗa ido, suka yi wa juna murmushi. Sannan Rabin ta faɗa jikinta suna ƙwalla, ta ce, "Rabi." Tana daga kai sai ta hango Baraka bayan Rabin, don haka cikin gaggawa ta janye jikinta daga na Rabin. Ta kalli Rabin da har yanzu murmushi take da ƙwalla idan ta ce, "Wajen Baraka kika tafi kika ɓuya kenan ko?" Rabi da Baraka suka kirkire dariya, ta share ƙwalla ta ce, "To ba gani ba yaya." Ta ɓata rai ta harari Rabin, sannan ta juya ta harari Barakan. Ta sunkuyar da kanta tana murmushi ta ce, "Tuba muke yaya Shafa." Sai a lokacin sannan ta kula da Zara da take tsaye riƙe da jakar Rabi, tana kallon abun mamaki. Ta karasa ta kamo hannunta tana ja ta ce, "Shigo ya ta ki zauna kin ji." Ta sake banka musu harara ta ce, "In kun ga dama kar ku zauna." Suka kalli juna suka kunshe baki, suka karasa suka samu wa kansu wajen zama. Gabaki ɗaya suka yi shiru. Zara ce ta karya shirin ta hanyar gaisa da ya Shafa. Mai aikin ta ce ta shigo da ruwa da lemo a faranti aka ta kawo ta ajiye musu. Ya Shafa ce ta dubi Baraka ta ce, "Yanzu dan Allah duk wannan lokacin tana wajen ki kika dinga zuwa ana jaje da ke, kina kallon mu muna kuka, amma wallahi Baraka baki da tausayi." Ta sauka daga kan kujera ta tsuguna kusa da gwiwarta ta ce, "Tuba nake ya Shafa, wallahi ita ta ce kar na faɗa." Ta kawar da kanta ba tare da ta ce komai ba. Ita ma Rabin ta sauko ta tsuguna kusa da Barakan ta fuskar tausayi ta ce, "Ya Shafa, dan Allah ku yi haƙuri, insha Allah ba za a sake ba." "Ai shikenan, Allah shirye ku, tunda ku dai ba za ku girma ba. Allah ya ji kan babba, dama ya ce Rabu da Baraka idan abin kirki za ku yi tare kuke yi, idan ma abin tsiya ne tare kuke yi, babu mai kwabar wani. Ai shikenan." Suka zauna nan akan kafet din jima haka dan ya Shafa ta dubi Rabu ta ce, "Yanzu ke ko tausayin yaran ki baki ji ba?" Ta dube ta, ƙwalla ta ciko mata da tana murmushi ta ce, "Na ji tausayin su mana yaya, amma tunawa ne ni din babu mai tausayi na idan ban tausayi kaina na kwatarwa kaina yanci ba. Da azumi fa gaban yarana da matarsa ya dube ni ya ce na bar masa gidansa, har da cewa yanzu nan yaya ai ko mai aiki ce ta shekara 30 tana maka aiki ba ta cancanci wannan korar ba." Ta jijjiga kai ta ce, "Haka ne ka, amma dai ai da sai ku sanar da mu inda kike, ba wai ku bar mu muna ta lalibi a duhu ba." Ta murmushi ta dafa ya Shafa ta ce, "To ba gani ba yanzu yaya." Ita ma ya Shafan ta murmushi ta ce, "Haka ne, amma kuwa kin ba mu kashi ga baki ɗayan mu. Shi ma Usman din yana nan, jiya da na gan shi duk ya fita hayyacinsa, sai ka ce wanda ake tsamo a cikin ruwa." Daidai nan Mubarak ya shigo falon da sallama, kafin amsa sallamar shi ya kalli Baraka ta tuntsire da dariya. "A kani na ka karaso?" Ya dubi ya Shafa ya ce, "Yaya kin san Allah, da ba dan auren baban Ummi da yake kan matar nan ba, da sai an yi min faskaran bishiya na zane ta da shi, ko kuma na zane su ga baki ɗaya." Suka sa dariya, ya karaso ya zauna kusa da yaya Shafa ta dube ta ce, "Wai sun gaya maka zuwan su?" "Ai jiya da yamma suka yi min waya suka faɗa min." Mamakin ya Shafa ne ya ƙara yawa, ta kalle sannan ta kalle shi ta ce, "Kai ɗin ma dama ashe da sanin ka, ai bakin ku ɗaya. Ka damu mutane da zariya daga Kaduna zuwa Kano." Ya bi ta da kallon mamaki da bakin sabo da kafin ya magana Rabu da Baraka suka tuntsire dariya. Ya rare su ya dubi ya Shafa ya ce, "Wallahi yayi ban sani ba sai jiya da suka kira ni. In ban da haka ai da ba zan dinga zuwa hakan ba." Ta kalle shi ta taɓe baki ta ce, "Allah da ya shirye ku ga baki ɗaya." Kafin su ce wani abu wayar ta ta kara ta ɗauka. Mubarak ya ci gaba da hararar su Rabi suna mishi dariya. Bayan ta amsa wayar yaya Munzali ya ce mata gashi ya zo. Gashi ya zo, ita da Baraka su fito da Mubarak ɗin dan ya ga motarsa. Ta ce ai ya shigo kawai, dan haka ya ajiye wayar ya rufe motar ya shigo ciki. Kafin ya ƙara sallamar da ya fara ya hango fuskar Rabi. A hankali ya ƙarasa ya zauna yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ya dubi ya Shafa ya ce, "Shafa, A ina kuka samu ta? Ka san duk wannan tashin hankalin tana gidan Baraka, hankalin su kwance sun hana mu bacci. Da mamaki ya dubi Baraka ya ce, Baraka, wannan wani irin rashin hankali ne kuka aikata haka? Ku biya rasa wanda zai sa wani a hanya? Mubarak ya ce, ni ma haka na ce. Ya Shafa ce ta harare shi, sannan ta dubi Munzali tana nuna Mubarak ɗin. Ta ce shi ma har da shi duk bakin su ɗaya. Ya gyara zama ya dubi Mubarak ɗin sannan ya ce, ah, yanzu kai sai ka biyo wa mata ga baki ɗaya kun saka mu a cikin tashin hankali. Ya juya ya dubi Rabi, kin bar yaranki a tashin hankali, babu inda ba ma ciki yake. Mubarak ya ce, wallahi yaya ban sani ba fa, ni ma jiya suka sanar da ni. To da na ga za mu haɗa nan shine yasa ban gaya maka ba. Ya rare shi ya ce, za ka aikata ai. Ai da kai da su duk halin ku ɗaya ne. Ya sake duban Rabi ya ce, yanzu ke da aurenki fa kika tafi har Jigawa ba tare da izinin mijinki ba. Gabaki ɗaya kika daga mana hankali kwana kusan 40. Ko sakin ki yayi a waje na ya kamata ki zo, balle da igiyar auren sa akan ki fa. Sai kawai kika wuce wajen kannanki suka ɓoye ki, kika bar mu cikin tashin hankali. Mubarak ya ce, yaya wallahi fa babu ni. Ya juyo yana nuna shi da yatsa ya ce, ka san Allah Mubarak zan iya make ka idan baka yi min shiru ba. Ya gyara zama ya ɓata rai, shi kuma ya mayar da duban shi ga Rabi da Baraka waɗanda suke zaune a kan kafet. Sun koyar da kai ya ce, to yanzu me kika dawo ki? Ta ɓata rai ta ce, na cire suwar babba shine na zo ne musu gaisuwa. Ya dubi Shafa ya ce, kin ji wai amsa take bani. Ya mayar da duban sa ga Rabin ya ce, to wace gaisuwar babba zaki je ki yi mutumin da kika sa ya dinga kuka da hawaye saboda an ce kin bata. Ya sa Usman din a gaba da faɗa da koke-koke dole sai an nemo ki. Baraka ta ce, ya dan Allah ka yi haƙuri. Ya juya dubi Baraka zai yi magana, Rabi cikin muryar kuka ta ce, ya da azumi fa a bakin mu ya ce na fice masa daga gida. A gaban su Khalifa kuma ya tsaya yana jira sai na fita yanzu yanzu a lokacin. Sai da ya tabbatar na fita sannan ya fita. Ai da yana so na zo gidanka sai ya kawo ni ko kuma ya maka waya ya ce ka zo ka ɗauke ni. Amma ko girman ka bai gani ba ya kore ni. Ya gyara zama ya ce, Allah ya sauke. To yanzu yaran da Usman ɗin sun san kin zo? Baraka ta ce, a'a babu wanda ya sani, ya zuwan mu kenan. Ya dubi Shafa ya ce, ai kuwa ba za ta je gaisuwar nan ba tun daga baki ɗaya yaranta suna wajen. Dan baba ƙarami ma jiya da daddare ya iso, kin ga kuwa duk suna can. Suna ganin ta za su hargitsa wajen ana zaman makoki. Ta zauna a nan mu je mu yi gaisuwar mu da sai mu saurari abin da Usman ɗin zai zo da shi. Baraka ta ce, to amma ko ya inda yana so ta koma sai ya yi biko kuma sai ka ja mishi kunne. Ya kalli Shafa sannan ya kalli Barakan da mamaki ya ce, Baraka, wai ke sai yaushe ne bakin ki zai mutu? Ta sunkuyar da kai ta fashi da mamaki. Suka ɗan yi shiru, ya Shafa ta janyo faranti ta zuba ya Munzali ruwa ta mika masa. Ta ce, bismillah ya sha ruwa sai mu je mu yi gaisuwan nan dan kaga 12 zan je aiki. Haka ne nan suka sha ruwan da lemon sannan suka taso suka fito suka bar Rabi ita da Zara nan. Suka shiga motar Munzali suka kama hanya. Tunda suka tsayar da mota, Ahmad ya hango su da yake shi da baba da su Tijjani a rumfar waje suka zauna. Don haka ya taso don ya taro su ya raka su wajen abban da suke zauna a wata rumfar da take farfajiyar gida. Bayan sun fito daga mota, Auta ya hango Baraka da Anti Shafa, don haka ya taso shi ma. Bayan ya gaida su ba Mubarak ya matsa ya gaida sa Anti Shafa. Ya matsa kusa da Baraka ta sa hannu a kafaɗarsa kamar wasu ƙawaye sannan ta yi mishi gaisuwa. Bayan amsa ta raɗa mishi a kunne. Idan ka ga mun fito za mu tafi, ka zo in gaya maka wata magana. Ya ce to. Ahmad ya raka siyaye Munzali har wajen sa Abba, shi kuma Auta ya shige da siyaye Shafa wajen baba Yalwa. Nan suka yi mata gaisuwa, suka yi wa sa Amina ‘ya'yanta gaisuwa, suka nemi waje suka zauna. Suna kallon Sauda tana kallon su amma ta ki kula su, sai wani kawar da kai take yi tana muzurai. Ya Shafa da ta kula da haka ta matsa kusa da ita ta mata gaisuwa, ta amsa a daƙile. Sai da suka ɗauki kusan awa ɗaya a gidan makokin sannan suka taso za su tafi. Suka tsuguna a gaban Babu Yalwa suna sake mata gaisuwa da sallama. Baraka ta ɗauko kuɗi a jakarta ta ajiye mata. Rabi ce ta bata ₦2,000 a cikin ragowar kuɗinta, ta ce ta bawa baban sadaka. Ita kuma ta ƙara 8,000 a kai ya zama 10. Suna mota da ta fito da kuɗin tana kirgawa. Kuma ya Shafa ma da ta ji ta ƙara 5,000, don haka 15,000 ta ajiye mata. Suka fito suka sake wasu Abba sallama yayin da su Mubarak ma suka taso. Ahmad da Baba suna yi musu rakiya suka nufi motar. Har sun kusa shiga mota, Auta ya sheko da gudu ya tsaya kusa da Baraka ya ce, anti baki faɗa mun ba, kawo kunnenka. Ya matso ta kama kunnensa ta ce, mominka tana gidan yaya Shafa.
Ya fusge kunnen shi ya dube ta zai yi magana, ta sa hannu ta toshe mashi baki alamar yayi shiru. Ya kasa yin shirin ya ce, "Allah anti, Allah." Suka ƙarasa shiga motar, yaya Munzali ya ja suka tafi. Da sauri ya ƙarasa ya faɗa jikin baba, suka bi shi da kallon mamaki. Ya ce, "Yaya baba, anti Baraka ce ta ce mun an ga momi tana gidan yaya Shafa." Duka suka yi ɗib, sai kuma Ahmad ya ce, "Kai, wannan wani irin wasa ne?" "Wallahi ya Ahmad, da gaske ne." Ji suka yi kamar su kurma ihu yayin da Auta yake ta kyalkyala dariya. Baba ne ya kama hannun shi ya ce, "Kai, mutuwa fa aka yi kake dariya?" Sai ya ɗan sha kunu amma ya kasa nutsuwa, juya zai ruga da gudu, Ahmad ya riƙe shi. "Wai ina zaka?" "Ya Ahmad zan gaya ya zo mu je ya gani." Baba ne ya sauri ya ce, "Kai, rabu da shi, yana kusa da Sabba. Ka tsaya a nan, zan turo maka Salim ku tafi da motata. Idan kun same ta sai ku yo min waya." Ahmad ya ce, "Turo Salim ɗin, ni ma ai da ni za a je. Kai, kada fa a ga muna ficewa ana zaman makoki. Ai sai dai a yi mana uzuri. To ni bari na koma ma yi waya. In ya so sai mu taho da Mado." Yana shiga turo Salim, bai gaya masa komai ba, kawai ce masa ya zo waje, Ahmad yana neman shi. Yana tashi Khalifa ma ya biyo bayan shi, dan haka ga baki ɗayansu da Ahmad, Salim, Khalifa da Auta suka tafi. Duk gudun da Ahmad yake gani suke kamar baya sauri. Sun yi tsir babu mai magana, dan gani suke yi kamar in suna surutu to motar ba za ta yi sauri ba. Su Baraka suna isa gidan yaya Shafa, yaya Munzali ya sauke su ya wuce, dan tun suna hanya ake mashi wa yana da baki a gidan gona. Ya tafi da tunanin ai Rabi ta dawo nan gidan Shafan za ta zauna su ji mai Usman zai zo da shi. Shi ma Mubarak ko shiga bai yi bayan musu sallama ya kama hanyar Kaduna. Suna shiga cikin gidan, ya Shafa ta saka kayanta na nas, ta ce musu za ta je asibiti, sai biyar rana za ta dawo. Dan dama 8 zuwa 2 take da aiki. Samu ta ya riƙe mata, gashi yanzu har ɗaya ta yi, za ta je ta gani, yanzu za ta dawo. Nan ta fice ta bar momi da Faraka a falo suna ta hirarrakin su da yaranta ƙanana. Fatiya mai shekara 18 da ƙanwata Amira da suka dawo daga Tafis bayan fitar su. Suna nan zaune, Auta ya shigo da gudu yana sallama, mummy tana zaune akan kafet. Sai da ya zo gabanta kamar zai faɗa kanta sannan ya tsuguna. Suna haɗa ido hawaye ya fara bin fuskarsa. Ya sa tafukan hannuwan zai goge, ta buɗe masa hannaye ya faɗa jikinta. Ya sa kuka har da shasheka. Khalifa da Salim ne suka shigo, kowa yana ƙoƙarin ya fara shiga. Su ma nan suka zube a gabanta. Ta share ƙwallon da ke idanta ta saki Auta, Khalifa ya kura mata ido. Ta sa hannu ta lakace mishi hanci, ya dariya ya ce, "Momi, muna ta neman ki." Ita ma murmushi ce ta ce, "To ba gani ba." Baraka ce ta yi wa Zara da Sufatiya alama suka tashi suka shige ɗakin Sufatiya suka bar su su kadai. Ahmad ya zagaya gefenta, ta mika hannu ta kama hannunsa ta ce, "Ahmadu." Ya dube ta yana murmushi ya ce, "Momi, duk mun zata fa sace ki aka yi." Ta ce, "Ina gidan Baraka." Salim ya ce, "Amma wai ki kullum wa kashe?" Kafin ta bashi amsa ya ce, "Kuma anti Barakan ta ce mana ita ma bata san inda yake ba." Ta ce, "Ku tsaya mana na amsa muku tambayoyin da daidai da daidai." Suka yi dariya ga baki ɗaya. Salim ya ce, "To mun tsaya momi. Gidan Baraka na tafi, ni ce na ce mata kada ta faɗa kowa ina can. Dan ko su ya Shafa ma sai yau suka san ina can da muka zo." Auta ce, "Amma ta zo ta kawo min chocolate tana taya mu kuka." Ta ce, "Yanda kuka yi min kai da Khalifa, ku yi laifi ku haɗa baki ku ce ba haka ba ne, ni ma haka muka yi muku ni da ƙawata. Kuma ƙanwata." Suka sa dariya ga baki da Ahmad ya ce, "Amma ko mun sha wahala momi." Ta dariya ta ce, "Allah ya sa ka fara ce." Suka sake tuntsirewa da dariya, ta ce, "Ina babana da Muhammadu?" Ahmad ya ce, "Au, ai kuwa bari na kira wasu." Nan da nan ya kira Madu, yana daga ya ce, "Fita daga cikin mutane, fita daga cikin mutane sai mu yi magana." Sai da ya fito ya ɗan yi nisa da rumfar sannan ya ce, "Na fito. Momi ta dawo, ga mu da ita a gidan Anti Shafa." Saura kaɗan ya sa ihu, ya daure ya ce, "Mugaye, shine kuka sulale ba ku gaya mun ba ko?" Ya katse wayar ba tare da ya ji me za su ce ba, yana juyawa zai dawo ya ga baba ƙarami ya biyo shi. Suna haɗa ido suka tuntsire dariya jin daɗi, ya ce, "Au, sun faɗa maka kenan." Ya fara laliban mukullin mota aljihunsa yana faɗin, "Mu tafi mu ma mu gani." Baba ya ce, "Gara dai mu gaya wa Abba. Ka yi masa waya kawai ka ce masa ni na tafi, dai in ya san ina nan zai iya tsayar da ni. Yanzu mutanen shi za su zo gaisuwa daga kasuwa." Na haka baba ƙarami ne ya kira abban, bayan ya ɗauka ya ce, "Ya aka yi baba, ina kuke ne kai da kannanka?" "Abba, an ga momi fa tana gidan Anti Shafa, su Ahmad suna can, ni ma yanzu zan wuce."
Sai da zuciyar shi ta tsallake bugu ɗaya, ya dubi mutanen da ke gefen shi sannan ya tuna inda yake. Ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Masha Allah, to ku je, ni ma insha Allah in muka sallami baki zan taho. Alhamdulillah." Suka ajiye wa ya duba Aliko wanda yake kusa da shi yana sauraro. Ya ji hamdalar da yake, ya ce, "Momin su baba ce, tana gidan yayar ta Shafa da suka zo ɗazu." Ya dube shi da murna ya ce, "Alhamdulillah, dama babba ya ce za a ganta, babu rabon su gana." Suka matse ƙwalla suna murmushi. Alikon ya duba Abba ya ce, "Ba za ka je yanzu ba? Mutanenmu za su zo mana gaisuwa daga kasuwa, gashi ana ta zuwa ma. Zuwa la'asar idan aka rabu sai na je, tunda dai yanzu tana gidan Shafan." Dan ya zauna suka ci gaba da karɓar baki. Ko ma ina ta ɓuya ya san tunda yanzu ta zo to nan gidan Shafan za ta zauna. Yanda yaran suke murna hakan ya nuna masa cewa lafiya take, duk da dai bai san inda aka ganta ba, amma yan wannan ta yake zargi da ɓoye ta. Ko ma dai menene, yau insha Allah gidan Sarabu za ta kwana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya.